Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saƙon na Masoya Ne, kashi na 11. A ɓangaren Suleiman ko sai wajen asuba ya ƙyale su ne inda ya bata ko motsin kirki ba ta iya yi. Wanka ya koma ya ja bargo ya kwanciye shi. Barci ne mai nauyin gaske ya ɗauke sai da gari ya haske sosai sannan ya farka. Sallah ya gaggauce nan ya lalubo wayar shi. Kiran Nafisa da ya gani ya fi 30 ne ta damu hankali. Nan take gaban shi ya fara faɗuwa. Tunani yake kamar jiya ya ji ana bin ƙofa da ƙarfin tsiya, amma ya tunanin barayi ne. Can kuma ya ji ihu. Wallahi ya ɗauka makota suka shiga jiya. Kar ya ce Sultan ne ba lafiya. A su kwana ya fita bayan ya gama wannan tunanin, inda ya bar Jasmine nan ya ta nan ya ke nan ya tsallake ta ya wuce. Yana jin tsaki. Da gudu ya nufi ɓangaren Nafisa. Bisa mamakinsa abin da ya iske Nafisa zaune idanta kamar gawayi ga Sultan lulluɓa a gabanta. Jiki ya sanya ya ƙarasa falon. Tsam ta miƙe ta kalle shi. Kasa kallon ta yi. Suleiman, Sultan ya rasu, ka huta da wahala, Umma ta rabu da bita mai larura. Amma ka sani ya buƙace ka a matsayinka na uban shi. Amma baka zo ba. Farin ciki na ɗaya ya amshi kalmar mama kafin ya rasu, wanda hakan ya ƙara tabbatar ma ɗa ko ya sai uwarsu mace. Wasu yaran maza ba abin dogaro ba ne. Babu abin da zan ce maka yanzu, amma ka sani ka kashe shi. Da ka zo ka kai shi asibiti maybe da hakan bata faru ba. Tana gama faɗin haka ta wuce ta bar shi nan dare. Zaman makoki ake inda Nafisa ba ta in ba ta sai bin mutane da ido kawai. Sa'an ci Jamila da ƙanwarta Zainab ke ƙoƙarin kwantar mata da hankali ta hanyar nasiha da rarrashi. Tsakaninta da Suleiman ido iyaka, idan dare ya yi ta shige ɗakinta ta kulle. Taimar ɗanta a ja kuma insha Allah ta za ta bi shi. Ta daina kuka daga yanzu. Suleiman ya rasa mai ke mai daɗi a duniya, fatan shi da addu'a shi Nafisa da sako ta saurare shi. Yana son amsa laifin shi na kin binciken me ke faruwa a daren nan. Saboda ya ji komai amma ya ɗauka yan fashi ne a makota. Zai ba ta haƙuri ko da kuwa zai duka mata hannu bibbiyu gwiwa bibbiyu a ƙasa ne. Zai kankanta da kanshi har ta yafe masu koma rayuwarsu ta baya. Yi ma kanshi alƙawarin ba zai ƙara bari Umma na shiga hidimar gidan shi ba. Yadda Hamida ta yi, san ba ta saka Umma hidimarta gudun mutuwa aurenta. Shi ma ya ma kanshi alƙawari ba zai ƙara saken da ya yi ba. Umma ta lalata mai gida, to ba zai yi saki a karo na biyu ta ƙara lalata mai ba. Uwa uwa ce, biyayya a gare ta dole ne, amma dole ya sha ta katon layi tsakaninta da iyalan shi kafin bakin ciki ya hallaka Nafisa. A ɓangaren Umma ta ji daɗin mutuwar Sultan, wai ya billahi. Dama akwai mutane irin su, idan wani ya mutu su ta jin daɗi kamar su ba za su mutu ba. Ko babu komai yanzu ɗanta zai huta da wahala ta kashe kuɗi da jigilar asibiti. Kuma ba ita ba haɗa iri da buzaye. Yanzu gidan Suleiman 'ya'yan Yasmin kaɗai za su rayu, su saka da su wala lafiyayyun yara waɗanda za ka ci moriyarsu idan ta tsufa yadda ya kamata. A ɓangaren Yasmin kuwa ta riga ta gama ganin bakar rana a rayuwarta, kuma taimakanta alkawarin ba za ta yarda yadda Umma ke taka Nafisa ta taka ta ba. Hakika idan haka mata ke ji, tabbas aure yaƙin mata ne. Da ta san haka abin yake, wallahi da ko shekara 100 za ta yi ba za ta taɓa kai ƙarar Suleiman ba, ko ba za ta taɓa neman haƙƙinta ba. Gabanta ne ya faɗi da ta tuna cewa ita ma fa bata san genotype ɗinta ba. Yanzu idan ita ɗin irin Nafisa ce, ya za ta yi? Haka za ta yi ta haifo yaya irin Sultan suna shan wahala, daga ƙarshe su mutu su barka da kewarsu. Taimakanta alƙawarin zaman lafiya da Nafisa, ba za ta ƙara shiga haƙƙinta ba, kuma za ta iya ƙoƙarin ta ganin Umma ta daina shiga hidimarsu. Hakika za ta koya ma Umma hankalin da sai ta yi da ta sanin Hajiya Hafsa, balle kuma ita Yasmin ɗin. Idan ta ƙyale Umma haka za ta ci gaba da cutar da su. Ita kan yanzu babu wata maganar dukiya ko gado, zaman aure za ta yi, kuma za ta yi ƙoƙarin sanin genotype ɗinta don gudun faɗa ma wahalar da Nafisa ta sha. Mahaifiyarta kuwa za ta ja mata ƙaton layi.
Ba ita ba shiga hidimar gidanta. Yau ne sadakar ukun Sultan. Duk wanda ya ga Nafisa, in yana da imani, dole ya tausaya mata. Domin yadda ta koma, ita kaɗai ta san ƙudurin da ta yi maranta kan Suleiman da mahaifiyarsa. Hakika za ta koya mai darasin da har ya mutu ba zai manta da ita ba. Ji take ta tsane shi tsana mai tsanani. Idan ta ya rufe, gani take koma mai laifin shi ne. Bai taɓa tsaya mata a matsayinta na matar shi mai kula da ɗan shi mai larura ba. Laruran ma mai wuyar sha'ani irin sikila. Bai taɓa tsaya mata ba balle ya ƙwatar mata 'yancinta. Amma babu komai, lokaci yayi da za ta ƙwatar ma kanta 'yanci da kanta. Mutane irin su Umma kuwa ko a jikinsu. A daddage ta shiga ɓangaren Nafisa. Sa'an tiri suka gaishe ta, amma banda Nafisa. Tunda da mata wani mummunan kallo, bata ƙara bari sun haɗa ido ba. Tsam ta miƙe ta fita daga ɗakinta. Gabanta na faɗuwa saboda bai taɓa tunanin hakan daga Nafisan ba. Ɗakin Yasmin ta shiga, inda ta iske ta zaune tana cin apple. Sallama ta yi, da ƙyar Yasmin ta amsa, kuma bata daina abin da take ba. Zama ta yi. Ta ga shiru da bata gaishe ta ba, ganin shirin yayi wasa ta ce, "Yasmin, ba gaisuwa?" Kai tsaye Yasmin ta ce mata yau kan ba za ta samu ba. Mamaki ne ya kama Umma sosai. "Yasmin, lafiyar ki kuwa?" "Yi mana Umma, lafiya ta ƙalau. Na ji shigowar ki, dama jiran ki nake. Zaman nan da kika ga na yi, na buga miki wannan ne masu ɗimbin yawa a gidan nan. Ni da kika ganni nan ba sakarya ba ce irin Nafisa. Sannan kada ki sa ran zan miki biyayya ko ta minti ɗaya. Bugu da ƙari, kada ki ce za ki dinga tsoma bakin ki da bai da tsarki cikin hidimar gidana da mijina. Idan Nafisa ta ɗauke iskancin gini, ba zan iya ba. Saboda za ki yi mamakin kalar rashin mutuncin da zan miki. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Domin ni har duka ina taɓawa idan ta kama." Gumi ne ya ji ga Ummu Sharkaf inda take zaune, ta ma rasa me za ta ce. "Yasmin, ne kike gaya ma haka? Ni ce fawa Umma, uwar mijinki kuma aminiyar uwarki. Kin ga ya isa, ke din uwata ce ne? Aminta kuma na zai da ɗebe mata albarka, don haka ki kiyaye ni." Kuka Umma ta fashe da shi daidai lokacin Suleiman ya shigo ɗakin. Da sauri Umma ta tayi tana gaya mai Yasmin na zaginta. "Sai ki haƙuri Umma, ake kika auro ta ko? Tana da tarbiyya sosai ai. Don haka sai ki haƙuri, amma ki sani ba da wani matakin ɗauka a kanta. Gara ki bi ta a hankali a rabu lafiya." Yana magana yana tafiya, nan ya fice ya bar Umma tsaye kamar gunki. "To ai Hajiya, a ƙara gaba. Ki fita daga ɗakin nan kafin kuma abin ya wuce haka. Domin ni ba na son masifa, dan na san idan kika ci gaba da zama a nan, haƙƙi ne zai bi ni. Kuma ko a farki kada ki sa ran zan raga miki, kuma kada ki kuskura ki saka uwata cikin haukanki. Idan ba haka ba sai na nuna miki haukana a zahiri." Umma kamar wata sokuwa haka ta fita daga ɗakin Yasmin, ko ganin gabanta ba ta yi. Tunani ɗaya take, ko dai Yasmin na da shafa aljanu ne. "Hajiya, ki ba hankali, wannan maganin yana da ƙarfi sosai. Zai fi kyau ma ki bari ki sha shi da daddare kafin safiya. Ai komai a gama, tunda cikin ma ƙarami ne." Cikin sanyin jiki take yawatar da komai nata a wannan daren. Haka kawai ta tsinci gabanta da faɗuwa kowace dakika. Bayan ta gama gudanar da komai nata na al'ada, kafin ta kwanta ta ja ledan maganin. Tsawon lokaci tana jujjuya shi hannunta kafin ta balle ta kora da ruwa. Ya rabu, na manta ban rufe ƙofar ba. Ta miƙe ta nufi ƙofar da niyyar ta rufe. Daidai lokacin Suleiman, wanda ya taho da ƙwarin gwiwarsa domin ya tunkare ta, ya ba ta haƙuri da dukkan wata kalma ta bakinsa da zuciyarsa. Ya alkawarin ba zai taɓa barin wata sauran baraka tsakaninsu ba. Ya ɗaukar wa kansa alkawarin zai ba ta haƙuri da dukkan iyawarsa har sai ta haƙura ta yafe masa, sun koma kamar da. Tana ƙoƙarin rufe ƙofa ya turo. Kallon kallon suka tsaya yi wa juna tsawon lokaci kafin ta ɗauke kanta ta juya mishi baya. "Lafiya ko malam? Zan rufe ƙofa ta ne ko kana neman wani abu ne? Ko kuwa ka yi ajiya a ɗakin ne ka zo ka ɗauka?" Shiru ya yi mai da ƙofar ya rufe. Gabaki ɗaya ta biyo tana duban sa tamkar bata san shi ba. Ƙarasowa cikin ɗakin ya bar ta tsaye tana duban sa da mamaki.
Idonsa ne sauka kan kwalin maganin da ke kan madubin ɗakin. A hankali ya ƙarasa ya ɗauki kwalin yana duba. Gabanta ne wani irin faɗuwa, har hantarta sai da ta kaɗa ta wani irin juyawa. Ƙafafuwanta ne suka shiga rawa, tsoro da fargaba suka shige ta a lokaci ɗaya. Lokaci ɗaya Sultan ya faɗo mata a rai, take ta tattaro duk wata jarumta ta sanya wa jikinta. Lokaci ɗaya zuciyarta ta ƙeƙashe. Ko me ma zai faru sai dai ya faru, ta ayyana a zuciyarta. Hankali ya soma karanta rubutun da ke jikin kwalin, yana buɗe ido gabansa na faɗuwa. Sakin kwalin ya kasa ya juya fusace yana dubanta. Zuciyarsa na wani irin mahaukacin bugu. Ciki na zaki zubar Nafisa? Cikin sunna? Me miki da zaki kashe shi? Wani irin tsana kika yi mini da har zaki zubar min da ciki? Ba kya son haɗa jini ne da ni Nafisa? Ya karasa magana a fusace cike da zafin zuciya. Murmushi ta tare da gyara tsayuwarta ta riƙe gugu ta ce, Suleiman kenan. Ka har kana da bakin da zaka ci zan zubar maka da ciki saboda bana son haɗa jini da kai? Ka har ka isa Suleiman? Ina ce lokacin da na ce maka ina da ciki rufe ni kai da faɗa da masifa. Tamkar zaka da ke ni, har ma kana gani tamkar na ci amanar ka ne. Suleiman, kana son haifi ɗa irin Sultan ne ka bar ni da wahala, ka je can kana morewa da matarka ka bar ni da tarin bakin ciki? Kana son haifi ɗan da zaka zama silar barinsa duniya ko? To ka buɗe kunnuwanka ka ji ni. Ni Nafisa ba zan taɓa yarda an haifi ɗa irin Sultan ba a gidan nan. Gara tun wurin barar da shi, tun da dama ba san shi kake ba. Kar ma kai mani wani kama kama, ka fita ka bar mini ɗaki na. A fusace ya ƙaraso kusa da ita ya riƙe duka kafaɗinta ya shiga jijjiga ta yana faɗin, Nafisa, ki da cikin hayyacinki. Kin haukaci ne? Shin me ya samu kwakwalwarki ne? Da alama baki da lafiya Nafisa, san baki da hankali. Wallahi tallahi ba zan yarda ba. Duk abin da ya samu cikina sai kin biya ni. Wallahi sai na shari'a da ke akan cikin nan. Ki yi addu'a kada wani abu ya samu cikina kawai. Idan ba haka ba na rantse sai kin yaba a ya zaƙinta. Kin ji na gaya miki. Wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina. A hayye na yi sanar da kunya ɓeran tanka. Kayar ma kayan suka ɗaure na akan cikin da baka damu da shi ba, baka farin ciki da shi. To kai dukkan abin da zaka yi a ciki na riga da na zubar da shi na gama, tunda har na haɗiye ƙwaya. Kawai jiran ya fara aiki nake yi. A fusace ya ce, Nafisa, tattara kayanki ki bar mini gida. Maza da kayanki ki tafi ki bar ni. Ki bar mini gidana, bana buƙatar in buɗe ido in ganki a gabana. Dariya ta kwashe da shi ta ce, in tafi a wani dalili? Idan na je gida me zan ce musu? Ai kawai sai ka sake ni sai in je gida da hujja. Ki je na sake ki Nafisa. Saki nawa? Ta faɗa a fusace. Saki ɗaya. Saki ɗaya mun kaɗan, idan har ka isa ka cika namiji ka rabu da ni kwata-kwata. Na sake ki saki biyu. Suleiman, idan har ka san ka rabu da kyau cikin uwarka da ubanka ka ƙara she mini duka. Na sake ki saki uku. Wannan shine kuskuren da suka tafka a rayuwarsu wanda za su bar duniya ba za su daina da na sani ba. Shine kuma silar faruwar komai. Allah ka kiyashe mu da aikin zuciya da aikin da na sani da kuma aiwatar da hukunci cikin fushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.